Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da saurare. A yau muna Talata, 17 ga watan Zulƙida, shekara ta 1447 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 5 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADC, Malam Ibrahim Khalil, ya ce ba su ji daɗin ficewar Kwankwaso da Obi daga cikin jam'iyyar ba. Ya bayyana hakan ne yayin da Matashiya TV ta tattauna da shi. Ya ce gaggawa da garaje ne ya sanya Kwankwaso da Obi ficewa daga jam'iyyar, amma hakan ba zai sarayar masa da gwiwa ba, har yanzu yana kan bakansa na tsayawa takarar gwamnan Kano ƙarƙashin jam'iyyar ta ADC. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai rantsar da sabon mataimakinsa Murtala Sule Garo a yau Talata. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai bai wa gwamnan shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ibrahim Adam ya fitar. Ya ce za a gudanar da taron rantsuwar ne a ɗakin taro na Coronation da ke gidan gwamnatin Kano da misalin ƙarfe 11 na safe. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa jam'iyyar PDP za ta samu nasara a zaɓen shugaban ƙasa a yayin zaɓen 2027 da ke tafe. Makinde ya bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin da yake jawabi ga mambobin jam'iyyar da masu ruwa da tsaki a taron kwamitin zartarwa karo na 103 na wani ɓangare na jam'iyyar da aka gudanar a Abuja. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta ce za ta fara jigilar maniyyatan jihar zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da ibadar aikin hajjin bana a ranar 14 ga watan Mayun da muke ciki. Darakta Janar na hukumar a Kano, Abubakar Matawalle, ne ya bayyana hakan a ranar Litinin yayin rufe taron horas da maniyyatan da aka gudanar a makarantar koyon harshen Larabci da ke Kano. Kamfanin raba hasken wutar lantarki na Ibadan ya bayyana cewa an sace wasu ma'aikatansa biyu a jihar Ogun a ranar 29 ga watan Afrilun da ya gabata, kamar yadda wato sanarwar da kamfanin ya fitar ta bayyana. Kamfanin ya ce an sace jami'an nasa ne yayin da suke gudanar da ayyukansu a unguwar Ogunmaki da ke kan titin Ibadan zuwa Ijebu Ode. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tare, a madadin Bashir Muhammad nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.